Manzon Allah. To duk cikar annabawa ba guda tamkarki, balle a sahabbai almajiran babanki, yar gidan annabta, yar gidan manzanci, yar gidan Hashim masu ci da mutane. Duk maƙiyin ku shi ya tafka asara, domin ku duk wata ɗaukaka tana a gidanku. Ko su so ko su ƙi, Allah ya riga ya baku. Manzanci naku, Qur'ani naku, kalifanci naku, siddiƙan ku, sharittaka mata ku. Duk mai neman ku hankali in ka gani sai da hiwa halalle, domin ku har abada ba zai samu ba. Katangar sukari ko ya jingina a jikin ki sai ya lasa. Kan fashin fiɗar Ubangiji, kan fashin fiɗar Ubangiji, hanya mai kai mutum gari, saƙar zuma ikon Allah, haihuwa kyautar Allah, rijiya gaba dubu ba a sa kurin tsumma, damuna uwar albarka, gaskiya a bar da Allah ke so, mararraba sai da tambaya ake ganewa, kan fara ƙorama mai yawan albarka, yardar Allah maganin masada, yar annabi ta wuce yar kwa. Kai jama'a, wallahi babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Gaskiya tabbata ga Ubangijin da ya yi zaman ki lafiya, yar ma'aikin Allah. Jama'a, ga fasayida ta zauna, haske ne da walwali akan fuskarta, kyallin goshinta ya wuce a kwatanta. Wai yanzu wannan ce za a ce akwai wanda ya fi ta matsayi da martaba a wurin Ubangiji mabuwayi? Wannan maganar tasu ko an kai ta kasuwa duk. Kalaman dan gidan gumi ya ishe ku misali. Shugaba a duniya, shugaba ala shugaban matan Ali, babar Hassan da Husaini. Wallahi ni da a ce ba na son su gara ba na sallah. Ko jama'a masoya duka, ko abin da nake gani shi ya fa ba ku sanar ba. Duk da dai kuna gani na ɗan ƙanƙanin yaro ne, to ai Allah shi ne mai cikakken iko, kuma da yardarsa ne nake yin komai. Ya ku jama'a, ku lura da wannan. Idan ka je wurin sarki Allah babu manzon Allah, to sarki Allah ba zai yi da kai ba. Haka kuma idan ka je ga manzon Allah a lokacin da ka kawo kai ga Fatima binta, to ko inda kake din baban nata din ba zai kalla ba. Ita kuma Fatima ƙauna ta sai mutum zaɓaɓɓe wanda baya son zalunci ko baya tsoron ƙaryar maƙaryata da za su ce masa shi'a. Ya Sayyida Zahra'u, to ya Sayyida, muna faɗa a gaban ki, ki yi mana addu'a mu samu sabati. Bindigar soja sai kaɗan ta hana mu, kamun ɗan sanda ya kaɗan ya hana mu, kuma gwamnati ba ta da gidan kurkukun da za ta kukkulle mu. Dole ne mu muzaharar Ashura, mu muzaharar Maulidi. Ga tattakin 40 ɗin Imam Husaini, ya ƴar ma'aikin Allah, ɗan ki Zakzaky, gwamnatin Buhari ta gida ta sake shi, duk da babbar kotu ta kira da a shi. Shi ko Buhari sai ya toshe kunnuwansa gaba ɗaya, ya ƙi jin kiran 'yan ƙasa da ƙetare akan ya sake shi. Ya faɗi ma muna da tabbacin idan kika roƙi sarki Allah zai miki ko mai, ƴar ma'aikin Allah. To faɗa wa sarki Allah, tun da Buhari yana ganin ya fi ƙarfin kowa, a ɗoro mar ƙaiƙayi idanuwa da hawaye da raɗaɗi mai zafi cikin kunnuwansa, a sa manyan cikin kunnuwansa manyan kurarraji su fito mai, cikin hancinsa a sake guda 100 babu ɗaya su dinga yi masa yawo. Kuma in an sa na'ura ta nuna ai ciki ba komai, a bar shi a haka ya wata guda a wannan hali. Shi kuma Malam Zakzaky ya kwato mana shi, ya zo ya ci gaba da yin da'awarsa. Hurmatu Muhammadin wa ali Muhammad.